Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Babu shakka mun rasa Malam Abubakar Giro Argungu, wanda shi ne chairman na working committee na wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wannan rashi ya zo mana a wani lokaci da kowa daga cikin mu bai tsammani ba, sai dai Allah subhanahu wata'ala yana kaddara abin da ya ga dama a lokacin da yake so. Saboda haka muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa Sheikh Abubakar Giro. Allah madaukakin sarki ya ba mu hakurin wannan rashi. Rashi ne mai girma, rashi ne babba, wanda ba mu kaɗai ba, al'umman ƙasar nan da ma sauran al'ummomi na ƙasashen Afirka. Mukan ce shi ne babban ambasada ɗinmu na wannan ƙungiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a a ƙasashen West Africa baki ɗaya. Haka nan hatta wayanda suke Saudi Arabia, ɗan uwa mazauna can sun san irin gudumawar da Malam Abubakar Giro ke bayarwa. Ko wannan aikin hajji tare da shi muka riƙa bin masallatai daban-daban ana wa'azi a ainihin wato garin Makka. Sannan bai wuce kusan kwana 3, 4 da suka wuce muka rabu ba, bayan mun zo mun yi wa'azi a nan Rano, jihar Kano. Saboda haka wannan rashi ne da dukkan al'ummar musulmi na Najeriya za su ji wannan rashi, kuma kowa abin ya taɓa shi. Abin da kawai za mu iya cewa a matsayinmu na musulmi, dole mu yi haƙuri. Mun san Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa, kuma da Allah zai bar wani da ya bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma manzo Allah ya koma zuwa ga Allah, to mun san kowa ma zai koma zuwa ga Allah. Addu'a da muke shine Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi, Allah ya ba wa iyalinsa haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri. Abokin aiki mutumin kirki wanda babu wani abu da zaka ce Malam Giro tashi zuwa da'awa ya ce maka bari in shirya, a'a, a lokacin zai tashi sai bismillah. Yana kan hanya za shi gida bayan mun taso daga Rano, na ce an gayyace ni Sokoto, ga wata buƙata a Sokoto. Ya ce ai shugaba bari in wuce kai tsaye masu ka, in na je gida sai in fito in dawo wurin taron. Kuma haka aka yi. Saboda haka duk lokacin da ka sa shi yin wani aiki ko aka ce tashi ga aikin da'awa, baya ƙasa a gwiwa. Saboda haka wannan rashi mun ji shi, wannan rashi lalle mun yi babban rashi, amma babu abin da za mu faɗi sai irin abin da Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. Kalmomin mu dole mu mai da al'amari zuwa ga Allah. Muna fatan Allah ya ba mu haƙuri, ya ba wa iyalinsa haƙuri, ya kula da bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato cike mana wannan gurbi. Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Kuma Allah da na'am.
Yawa, akramakallah, an ba mu labarin cewa Allah ya masa rasuwa ne bayan an kai shi a asibiti, bayan kuma ya ma jagoranci tafsiri, wato dai yar gajeriyar jinya ce lokaci kaɗan Allah ya kawo ajalin nan nasa.
Haka ne.
Ya shirin a ina za a yi jana'izar malamin nan ne?
Allah ya za mu yi jana'izarsa a kuma mahaifarsa a garinsa nan wato Argungu. Kuma insha Allah ƙarfe 2 na rana, sai yadda duk wanda suke kusa makwabta duk za a iya zuwa don a halarci wannan sallah ta jana'izarsa.
Yawa, wato akramakallah, a Alhamis ɗin nan za a yi jana'izar Sheikh Abubakar Giro Argungu.
Saboda haka Insha Allah Alhamis nan za mu jana'iza bayan sallan azhar da ƙarfe 2 insha Allah.
Na'am, akramakallah, a ƙarshe wannan rashi kusan ya zo ne 'yan shekaru bayan rasuwar Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, wanda yake cikin manya-manyan malamai na addinin Islama. Irin wannan gurbin malaman nan, akramakallah, akan iya cike shi ko a ƙaramin lokacin Allah ya karɓe su?
To ai wannan dama haka Allah madaukakin sarki yake yi, kuma suna ce ta Allah da ya sanya akan bayansa, ya karɓi rayuwar duk wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Amma babu rashin da ake wahalar maye gurbinsa irin rashin malami. Dama hadisin manzo Allah ya inganta, in Allah na so ya karɓi ilimi a wurin al'umma ba yana ƙwace ilimin ba ne, a'a, yana karɓar ilimi ne da mutuwar malamai. Sai a waye gari malamai sun kare, ba wanda suke cikin al'umma sai kuma jahilai. Saboda haka in aka rasa malami guda kafin a mai da gurbinsa, ai wato wani wahala ne mai ba kaɗan ba. Saboda haka kamar da kace, tun lokacin da muka rasa Malam Hassan Sa'id, lalle har yanzu muna ji muna begen rashin sa. To ga wani kuma Allah ya kawo a wannan lokaci, sai dai mai ta haƙuri, mai ta faɗin kalmomin da za mu nemi yardan Ubangiji, ba za mu kalmomi da zai sanya Allah ya fushi da mu ba. Muna fata Allah ya ba mu haƙuri, Allah kuma ya maye mana gurbin su, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya zamanto wato wanda zai kula da iyalansa bayan ba shi.
Allah ya gafarta musu baki da.
Amin summa amin.
Allah ya kyauta ƙarshen mu.
Amin summa amin. Akar makalla, ina mata zai wannan rashi, ina mata zai akar makalla.
To muna ta'aziyya Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri.
Mun wa akar makalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.